Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyar nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta su ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wai ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkiran labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka.
Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Tiger.
Wallahi ina son ka honi fa, ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike yi.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Ƙauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Ina biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Shi kenan ma ka kawo kanka ga mai kwankwasa ƙofa. Gashi nan shi ne.
Baba.
Na'am.
Shi fa wannan shine oganmu gaba ɗaya nan.
Nan wajen? To gashi nan, wannan ne munafikin Allah. Shi ne wannan. Kai ne. Kai ne munafikin Allah ta'ala. Kai ne.
Baba.
Na'am.
Ina ganin za mu sa a mai da ke gida.
To.
In ya so daga baya idan muna da wata buƙata tare da ke, sai mu sa a dawo da ke ki ƙara mana bayani.
Shi ne fa.
Baba.
Na'am.
Ga jakanki na.
To.
Mun gode ko?
A'a.
Yawwa.
Kin gan shi?
Ga hanya.
Munafikin Allah ta'ala yana tsara idanu yana kwankwasa gida da daddare.
Monsa. Waye ya fakin a inda nake aje mota?
Ranka ya daɗe, wani baƙonka ne.
To me yasa ba nuna masa wani gurin ya fakin ba, aka bar shi ya fakin a inda nake fakin?
Ranka ya daɗe, sorry, already ma yana cikin ofis ɗinka.
Yana cikin ofis ɗina?
Kwarai da gaske.
Waye baka ikon ka shigo min ofis ɗina?
Yallaɓai kenan. Idan yin hakan ya zama kuskure a gare ka, to ka karɓe shi a matsayin rashin sani. Zauna. Yallaɓai, ni baƙon alheri ne, ba baƙon tsiya ba. Kuma idan ka yi haƙuri ka bi a hankula, sanin makasudin zuwa na ofis ɗinka ba zai maka wahala ba.
Ina sauraron ka.
Sunana Alhaji Gali.
Ban damu da sanin sunanka ba, me ke tafa da kai?
Kaya da kuɗi da yaro da ka kama mallaki na ne, nawa ne. Da ban yi niyyar zan zo nan da kaina ba, to kuma sai na ga cewa zuwa na yana da fa'ida. Gashi yanzu na ganka ka ganni, kuma na san ka ka san ni. Ka ga nan gaba ba sai na zo ba kenan da kaina, sai in turo yara.
Lokacin da abin da ya faru ka sani?
Ƙwarai kuwa, eh, na sani.
To me yasa baka zo ba sai yanzu?
Ina so ne in ɗora ka akan bigiran da za ka yi bankwana da talauci. Ya zamanto babu kai babu wani abu wai shi rashi. Sannan kuma ya kasance kana cikin jerin masu da shi. Sannan duk abin da za mu yi, mu yi shi akan farashi. Ta nan ne kai ma wataran za ka zama mawadaci. Ina so ka bani ragowar kaya da kuɗi da yaro, in ya so sai ka ba su farashi kamar yadda na faɗa maka.
Ba zan iya ba. Domin ni ina da kishi, kuma halaliyata na fi ba muhimmanci. Duk irin toshiyar baki da zaka bani ba zan karɓa ba. Lallai ne sai ka jira hukunci, domin ni aikina shi na fi ɗauka da muhimmanci.
Wai dakata yallaɓai, ya nake ganin kamar baka fahimci inda rayuwa ta dosa ba ne? Me yasa kake irin waɗannan maganganun? To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Idan na biyo maka ta sama, kana ji kana gani, da kayan nawa da kuɗin nawa da yaron duk da ka kama, za a dawo man da su, kuma ba abin da za ka iya yi.
Dakata, dakata. Kana so ka nuna min cewar ka fi ƙarfin hukunci? To ka je ka bi duk hanyar da zaka bi, ina sauraron ka. Kuma ka tashi ka fitar ga ofis ina ko ranka ya ɓaci.
Kai, dakata yaro. Dan ka ga na zo ofis ɗinka kake ɗaga min kausasan kalamai? Ko san tsinkakin ne ke ɗibar ka? Baka san Alhaji Gali ba ne.
I say get out of my office. I say get out of my office.
Ka gani ko?
Alhaji, ya
Ka shigo gona ta mun ɗaura da kai, za ka sani.
Ya kamata ka daina irin wannan fashi a sha'anin aikinka. Kuma ka sani cewar wannan kakin da muke sawa ba fa fata ba ce ba. Wata rana muna ji muna gani za mu cire mu aje shi. Idan muka cire kakin nan, ya za ka yi da jama'a? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Wani irin aiki muke haka? Ta yaya za a karɓi kuɗi daga hannun masu kare ka'ida ko masu tabbatar da fa'ida a ce kuɗin ya ɓata a hannunsu?
Wannan abin da ba zai yi ba ne ba, duk wanda ya san ya ɗau kuɗin nan ya gaggauta fito da su. Kun yi shiru, kun tsaya kuna kallo na, kun yi cirko-cirko kamar waɗanda aka shuka.
Ranka ya daɗe, gaskiya ni ban da wata masaniya game da ɓace wannan kuɗi. Babu abin da na sani dangane da ɓace wannan kuɗi kwata-kwata.
Ba kai ne za ka tabbatar mana da haka ba. Irin binciken da za mu yi shi zai tabbatar mana da cewar baka da hannu a cikin wannan al'amari.
I'm sorry, sir.
Kuma duk da haka ina shawartar ku, duk wanda ya san wanda ya ɗau kuɗin nan, in kuma shi ya ɗauka, to ya fito da su tun kafin mu da kama fito da mutum. Yallaɓai, ka koma gefe, kai baka ce komai ba.
Wallahi Khalil, kaina ya kulle, idanuwa na sun rufe, hankalina da tunanina sun gushe. Domin hakika idan kuɗin nan bai fito ba, zai iya haifar da wata mummunan matsala a cikin ofis ɗin nan. Asali ma zai iya jawo mu rasa aikinmu.
Sunana Rahama Ahmed, wacce aka fi sani da Ramsi.
Malama Ramsi, a wani anguwa kike da zama?
Ina zaune ne a unguwar Nasidi Quarters.
Kina da aure?
Ban taɓa aure ba.
Me halakar ki da marigayiya?
Kimanin shekaru 2 bayan da suka wuce. Na san ta ne sanadiyan wani boyfriend ɗina.
Ramsi, wannan sunanta Ana. She's a very good friend of mine. Ana, wannan sunanta Ramsi. She's my girlfriend. Well, on my way zan shigo sai muka haɗu da ita Ana. So it has been long ba mu haɗu ba. To sai na yi tunanin gara in kawo ta ku gaisa, ku saba kuma da juna a matsayin ku na mata kuma wanda kuka san harƙallan mu. Wata ran in kun haɗu na san za ku yi mutunci da abokantaka.
Tun daga wannan lokacin, ƙawancena da Anan ya samu tasiri.
A iya zamanki da ita, ko kin san wasu daga cikin irin mutanen da take harka da su?
Gaskiya a iya sani na ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ba ko wata bayan wanda ya haɗa ni da ita. Amma akwai, ban sani ba, tunda ba kowane abu zan sani daga gare ta ba.
A cikin binciken da muka yi, ya nuna mana cewa tana da aure, tunda tare da mijinta aka kashe ta. Me za ki iya cewa?
Eh to, ni dai ban san hakan ba, saboda ta faɗa mani tana zama a gidan wata cousin ɗinta ne.
Kina ganin yanzu idan muka ce muna son ganin Jabir ɗin, za ki iya haɗa mu da shi? Kar ki damu fa. Ba wani abu ba ne za a masa, ko kuma in ce ba abin da za a masa. Kawai zan tambaye shi ne kamar yadda nake tambayan ki yanzu.
Allah ya yi wa Jabar rasuwa sakamakon haɗarin mota yanzu kimanin wata 6 kenan.
Yanzu ke duk tunaninki ba wanda kika santa da shi?
Ban taɓa saninta da kowa ba, hatta wanda aka kashe tare da ita. Sai daga baya na san shi. Ana gobe za ta rasu, sai ta zo min da wasu kuɗi da yawa a cikin jaka.
Ƙawata, kin nuna min kuɗi, amma baki ce da ni komai ba.
Wannan kuɗi da kika gani na same shi ta hanyar makirci namu irin na mata. Asalin wannan kuɗin an karɓe su ne daga wajen masu karya ka'ida.
Shakka babu, ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wuya gun mace ba, amma ban ji kin faɗa uban tafiya ba. Ko tare da shi zaki tafi ne?
Ba da shi zan tafi ba, tunda ba da shi na zo ba. Ina so in bar shi ne a inda na same shi.
Don hakan ina kyautata zaton cewa wannan kuɗin suna da nasaba ga mutuwarta, gawa wadda ta bawa ko kuma wanda ya bata.
To, ba damuwa Malama Rahama. Duk lokacin da wani abu ya tashi zan sake neman ki. Ina fatan za ki bani haɗin kai.
Zan zo.
Thank you very much. Thank you. Na gode sosai.
Na gode.
Na gode. Don't worry ko?
Ya kamata mu tattara hankalinmu waje guda, mu sa ido sosai Ko mu tsananta wajen binciken yaya aka yi kuɗin nan suka ɓata.
Yanzu ya kake so na yi? Tunda ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba, wanda ya ɗauki kuɗi shi yake da hakkin ya dawo da su ai.
Look, ya kamata ka sani cewa kamar yadda kake da ƙwarewa a aiki, haka nake da ƙwarewa a aiki.
Wannan haka yake.
Kuɗin nan babu wanda ya ɗauke su in ba kai ba.
Khalil, me kake nufi? Wane irin maganganu kake gaya min haka?
To Saddam, waye ya ɗauki kuɗin nan in ba kai ba? Kar fa ka manta kai ne shugaba a wannan ofis ɗin. Kuma duk wani bincike da duk wani abu da za a zo a tambaya, kai za a ce ka fito da wannan kuɗin ko kuma koma me ya ɓata a ofis ɗin nan. Saboda haka doka ta tanada.
Look, ka gane? Za mu ci gaba da bincike. Amma ni a tunanina wanda ya ɗauki wannan kuɗin ba ma'aikaci ba ne. Kawai dai ina ji wani ƙwararren ɓarawo ne.
Ɓarawo. Saddam, babu wani ɓarawo da ya isa ya shigo mana cikin ofis ɗin nan mun ɓoye abu ya zo ya sace shi. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan kowane irin ɓarawo ne, to babu shakka wanda ya san sirrin gidan nan ne. Kai hasali ma ina tabbatar maka da cewa a cikin me yake, kuma ɓarawon kowane ne shi muna tare da shi a cikin ofis ɗin nan.
Gaskiya ne. Zancenka haka yake.
Me yasa kika ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, duk wanda ya ɗauki kuɗin nan, to yana da masaniya akan mutuwan Ana, ko kuma na ce shi ne ya kashe ta.
Ya aka kika san haka?
Bincike-binciken da nake yi ne ya gano min haka. Ana ta mutu sanadiyan wannan kuɗin ne. Don haka ya zama dole a cikin ɗan mintuna ko a cikin wasu lokuta mu gano wanda ya ɗauki wannan kuɗin.
Nice.
An gane?
Na goyon bayan ki.
Na bar ku lafiya. Kai kake gadi a wajen nan ko?
Gaskiya ne.
Kuma na san ka ɗau tsawon shekaru kana gadi a nan ko?
Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe.
To an nemi wasu muhimman kuɗi an rasa. Yau kimanin kwana 9 kenan. Garin ya aka yi haka ta faru? Kuma bayan da faruwan abun, akwai wani daga cikin ma'aikata da ya kira ka ya tambaye ka wani abu makamancin haka? Ko kuma kai ka san da faruwan haka?
Na san abin da yake faruwa, ni kaina abin yana matuƙar ɗaure min kai. Sannan ni kuma babu wanda ya taɓa tambaya ta akan wannan batun.
Tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, baka taɓa ganin wani ya fita da wata jaka ba?
Ban taɓa gani ba.
Kuma baka taɓa ganin wani ya dawo lokacin da aka tashi daga wajen aiki ba, bayan an tashi daga wajen aiki?
Eh to, akwai wani lokaci.
To ai ka bani labarin shigowansa, amma kuma baka bani labarin fitan shi ba.
Gaskiya ban san tafiyarsa ba, kuma ban san lokacin da ya fita ba, balantana na san da abin da ya fita da shi.
To na gode. Khalil, kai ne abokin Saddam wanda aka fi saninsa da shi. Kai ne wanda ka fi kowa sanin sirrinsa. Kai kaɗai ne kake iya gane farin cikinsa ko kuma damuwansa. Batun samun shi kuma ko kuma rashinsa, wannan dama abu ne mai sauƙin sani a gare ka. Ina ganin wannan damuwar tasa kamar ba wani kaɗai yake yi wa ba. Akwai abin da yake matuƙar damun Saddam. Ko kai ma ka fahimci haka?
Raihan, abokina ya daɗe a cikin wannan matsanancin halin. Domin tun ranar da kuka rabu da shi Ya gayyato wa kansa ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani. Ni dai ina roƙon arziki, tunda yanzu na san kin huce kin sauko, da Allah a yi ƙoƙari a koma ɗakin miji.
Khalil kenan. Duk na ji abin da ka faɗa, amma wa'annan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne damuwan Sadam. Wannan dai matsalar da na faɗa maka wallahi ita ce matsalarsa.
To, duk da dai na san yanayin yadda mutum yake kuma na san abokina, amma tunda kin gaya min haka zan yi ƙoƙarin sa ido sosai a dukkanin al'amuransa, wataƙila har in iya fahimtar abin da kike nufi. Ta yaya za ka sa wa kanka takunkumi tsakaninka da farin ciki? To bari in gaya maka, duk ɓoye-ɓoyen da kake yi mun san komai yanzu, kuma Raihan da kake gani ta san komai.
Kana nufin Raihan ta san na?
Kaga, kada ka tada hankalinka, domin kuwa Allah ma ya taimaka ni ta samu take gayawa, dan ba dan haka ba da tana an ji kunya.
Kana nufin asirina ya tonu?
Asirinka ya tono a wajen Raihan, amma ka sani fa tonuwar asirinka a wajen Raihan ya zama maka alheri.
Ta yaya? Ta yaya tono asirina zai zama alkhairi?
Bayan ta fahimci halin da kake ciki, ta same ni take tambaya ta me yake damunka. Ni kuma na gaya mata gaskiyar abin da na sani dangane da kai. Na gaya mata cewar damuwar da ke ciki bai wuce na rashin ta ba. Rashin nata shine ya sa ka cikin irin wannan yawan tunane-tunanen da shiga wannan damuwar. To amma sai take gaya min cewar ko da ma da akwai damuwarta, ba damuwarta kaɗai ce ta sa ka a cikin wannan abu ba, lalle akwai wani abu da yake damunka wanda ka ɓoye mu.
Zahiri Raihan ita ce silar shiga na wannan damuwa. To amma yanzu ba Raihan ce a gabana ba. Ba ita ta dame ni ba.
Sadam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin wa'annan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure, domin kuwa wuta ka cinna wa kanka kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu, wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku, bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Sadam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba?
Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari na yi haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri ba.
To yanzu kana neman shawara ta ne ko ku har yanzu kana da wata dabara?
Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara. Ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na sanar da kai, ba wai ina nufin baka isa ba ne. Kawai linzamin shaiɗan ne ya fusge ni.
To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu?
Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu.
Yanzu me matsalarka wacce take damunka?
Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko, mutuwar Ana. Na biyu, sanin wanda ya kashe ta. Na uku, inda kuɗin suka shiga.
Na farko dai, Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewar kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su.
Rehan, lafiya na ganki haka?
Rana tara na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata. Babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Yasa duk lokacin da na tambaye ka wani abu akan kes ɗin sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci.
Yes, come in.
Ka buga buga ƙofa. Ba a buɗe ba, lafiya?
Wallahi bacci ne mai ɗan nauyi ya fara ɗauka na. Ke yi haƙuri.
Ba damuwa. Dama ina so na tambaye ka ne.
Allah ya sa na sani.
Ka san Palace Hospital?
Eh, na sani. Ba ki da lafiya ne?
Lafiya na ƙalau wallahi. But amma an ce can ne asibitin Ana? So ina so na je na ɗan bi gudanar da wani bincike a wajen.
Me yake buƙata a gare ni?
Ina so mu je tare. Ina ka tsaya ne haka?
No, ina tunanin na manta wani abu a ofis kaman ko kaman na manta. Ba komai ma dai kawai ba komai. Kamar na
Ah, sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr.
Eh, in fact office din Dr. Sale.
Ok, Dr. Sale, ok. Wannan na farkon.
Okay, wannan office.
Okay.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da saboda haka za mu ɗan yi bincike ne kaɗan a nan wajen.
Ba matsala.
Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa, Ana Sha'ibu?
Na santa.
Alhamdulillah. So da Allah a cikin laluranta na ciwo, wai tana da ciki, bayan haka tana da cutan kansa?
Duk wannan bayanin da ke ni ban san shi ba. Saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta ba.
Ana ba ta da ciki. Kuma ba na tunanin tana ɗauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita.
Ya haka yi ka san haka?
Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka.
Na tabbatar yanzu zaka gamsu da abin da nake gaya maka, cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta ɗauke da wata cutar kansa.
Thank you.
Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So, na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. So, next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah.
Oh, thank you very much.
Very much. Thank you.
Mun gode.
Na gode.
Ya sauka lafiya.
Na gode.
Ya, mun gode.
Yawwa.
Malam, lafiya za ka shigo mun ofis ba excuse?
A da Allah, na dakta ɗin da yake zama a wannan ofis ɗin.
Kake magana ban zaman. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo mun ofis babu excuse. Kai waye ne wai?
So ka yi haƙuri, na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah, ina daktan da yake aiki a wannan guri, da Allah?
Ni ne mai wannan ofis ɗin. Babu wani wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ni ba.
Da Allah, baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan?
Babu wanda yake zama a wannan ofis ɗin. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi ba. Hasali ma ranakun da muke da su na hutu, Asabar da Lahadi, ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis.
Da Allah, wannan biran fa?
To ai ni ban san ma da wannan biran a nan wajen ba.
Da Allah, in ba za ka damu ba, ina son biran nan mana Allah.
Babu damuwa. Bismillah.
Thank you. Na gode.
Ba damuwa.
Madalla.
Suka lafiya. Na gode.
Kashe kana ciki?
Sorry, da Allah, ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Sai ke gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibitin. So shine muka shiga na duba ta.
Amma me yasa baka bari na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba?
No, don't worry, karki da bayan na musu bayani, nace tare nake da aboki aiki na, kuma ke ma kina gaishe ta.
Allah ya sauke, mu je to.
Amin, amin, so ba kes. Aya wadon. Ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu, ina jiran ka.
Yallaɓai, ai ba za a same su ba yanzu, sai dai gobe saboda sun tashi.
So ni oda ce na baka, ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu. Duk inda zaka je umarni ne na baka.
Wallahi ba za a sami.
Stupid. Baka da hankali? Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba?
Jimana, look. Me yake faruwa ne haka?
Look at this.
Yallaɓai, cewa in kai a mai printing kuma sun tashi.
Look, na sha gaya muku, ku riƙa girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Why za ku riƙa irin wannan abubuwan?
Sorry sir.
Rika haƙuri, yara ne sai a hankali abubuwa.
Wani irin wannan abu yana ɗaure min kai wallahi.
Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari.
Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce, in dai za ta fitar da ni, ni zan bi ta.
Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince, idan na sanar da kai za ka bi ta.
Me zai hana in bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana, in dai mai neman hanyar ne.
Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi?
Insha Allah zan bi, in dai bata haure ka'ida ba.
Ina son ka samu Raihan.
Ka zauna da ita. Kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake, za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya.
In samu Raihan. In samu Raihan fa kace.
Eh, amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga, na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka, domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma ka bi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ki da aiki.
Sannan ka ne.
Na san za ki yi mamaki daga ina ofis ɗinki, saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki, ko?
Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai. Kamar yadda ni ma dalili yake kai ni naka ofis ɗin.
Haka ne. Idan ba za ki damu ba, ina so za mu ɗan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ni da ke.
Why not? Bismillah. Zauna.
No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa, in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right?
Saddam.
Raihan.
Ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayanmu.
Wato kin gane ko? Irin the way yanda ke aikinki, ke jajircewa cikin aikinki, ke gware kwazanki, wani abin shi yake burge ni, shi na ga ya kamata in yaba miki. Kin gane?
Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganar yabon ƙwazona ne, a ko gaban waye za ka iya yaba. Kawai ka faɗa min zahiri, ka daina faɗa min baɗini.
To ƙarya na gaya miki? Kina gani za ki min kwarjinin da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da ya sa na kirawo ki na gaya miki, ko ki yadda ko kar ki yadda.
Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani, ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa, za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode.
Menene Sadam yake ɓoye min wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, biri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan.
Salamu alaikum. Na'am. Eh? Samir. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you, na gode, kaji? Na gode. Eh, thank you. Ah, sorry. Dama ofis ɗinka zan je.
Okay, gana.
Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin nan.
Wa ya gaya miki?
Security ɗaya da na sa yake bincike a kai, shi ya sanar da ni haka.
Wani abu ne mai sauƙi ai. In har kin san wajen, kawai zuwa yayi ya kamata ya arrestin ɗinsa ai.
Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23.
Sai dai kuma wannan binciken naki akwai ƙanzon kurege a ciki. Domin yadda bincike na nuna mini, ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba.
Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna mun namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa ƙwaƙwalwata da taka, ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin.
Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba.
Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taɓa gamo da kuɗaɗe masu yawa irin wannan wanda ka bani ba.
Baby, ta ya za ki ji kyashin baki wannan kuɗin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kuɗin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kuɗaɗen na same su ne ta hanyar karuwa. Don haka ya za in ji kyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko?
Haka ne ko? To bari ka ji wani abu. Kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka, kai ma ka ci amanar ta. To kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kuɗaɗen nan gaba ɗaya na tafi da su.
Baby, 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 baby. Wai da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga.
Na san haka, shi yasa na zaro ta. Kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe ka in kwashe wannan kuɗi.
Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su. Dan Allah ki banna da raina. Dan Allah.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Baby.
So ka yi haƙuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so ba.
Look. A'a.
Kuma kada ka yadda ka motsa.
Kake min haka. Baby.
Kada ka motsa.
Look.
Kada ka motsa na gaya maka.
Na zauna.
Kana motsawa zan harbe ka. Zauna na ce.
Baby, kakki min haka.
Me yasa kika kashe shi? Me yasa?
Turan da ka ture ne shine ya buge.
Ƙarya ne, me yasa ki?
Kalla. Wa ya kashe wancan?
Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi.
Za ki faɗa min gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki?
Wallahi gaskiya nake gaya miki.
Wani ne ya kashe shi, ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi?
Eh, zan gane shi.
Mu je.
Halo Sadam, Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce Ana.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Mai garin Road, gidan shaƙatawa na 'yan kallo.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina.
Ban da lokacin sauraron wani rubbish da zaka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da zaka fuskanci hukunci.
Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asirina ya tori yanzu, to ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki haƙuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke, ruɗanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa.
Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tono? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai ba ne yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna.
Wallahi Raihan, ban taɓa kisan kai ba. Kuma ba ni na kashe Samir Bilal ba.
Sadam, ya za ka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi?
Idan da ni na kashe shi wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya.
Ke, kar ki raina min hankali. Go down. Sauka ƙasa!
Sadam, da Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni.
Rufe min baki min shiru. Banza mutuniyar wofi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza ana mimiya. Kai kuma ka ɗauka ban san abin da ke tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi, ina da alaƙa da shi. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir, na so a ce ni na ƙwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da za ka zo har gabana in karɓe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama za ka iya tafiya da jakar nan, idan kuma kana so za ka iya cetatta.
Kana so ka ce in na baka za ka bar ta ci gaba da rayuwa?
Juya.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ana. Ba ni bindigan nan kashe shi. Ba ni bindigan nan karasa shi. Ki ba ni bindigan nan na ce.
Ana, kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne fa.
Ina sane na kashe shi.
To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tare kin kashe shi.
Kada kuskura ka matso gurin bindigan nan. Idan ka taba wannan bindigan sai na kashe ka kamar yadda na kashe bashi.
Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba mana. Ni ne fa. Ni ne fa Sadam.
To ai kashe ka ba wani aiki ba ne a wajena.
Haba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar.
Yau zan gaya maka, bashi ba mijina ba. Ban taɓa son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zarratu ba. Sannan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello?
Hello? Yalla bai.
Eh, wace ce?
Ana ce.
Ana? Lafiya?
Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman ɗauki ne daga gare ka. Ɓarawo ne ya shigo min gida.
To ina zuwa.
To yalla bai, nagode, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata. Halo, halo Sadam. Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin nan da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana, ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Ka zo mai garin road gurin shaƙatawa na 'yan kallo, ina jiran ka.
Kaga yau amfaninka ya ƙare a gurina kamar yadda amfanin ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata.
Amma me yasa zaki min haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin za ki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi.
Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi.
Ranki daɗe, Saddam ne kashe Anna da Bashir?
Ba Saddam ba ne ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwa me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma zaka ce?
Kolora.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga shiga musulunci, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarki ina cikin shiga shiga musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shiga-shigan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah da mu yayi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi?
Ana jika a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Kan kai daɗe mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20 10 5, wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk naira 20 na siye ta naira 100, duk naira 100 na siye ta naira 1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lallashe da ni mana, din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi.
Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dalmiyar da shi.
Amin.
Goyon kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa ya bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu ciki ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya daɗe, na ce idan ta aihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi. Ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana. Ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon kaka. Sabon shiri mai fitowa.